Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka gabatar, shi wannan shiri mai suna Ilimi Cikar Kamala, wanda zai dinga sharhi da kawo al'amuran yau da kullum a wannan fanni na ilimi, musamman ganin ƙalubale da yake fama da shi. A ga misali, yanzu a daidai wannan lokaci da kowa yake da masaniyar cewa malaman jami'o'i suna yajin aiki sakamakon rashin jituwa tsakaninsu da ita gwamnati. Wannan wani abu ne wanda ba abin mamaki ba, domin kuwa a bisa tarihi malaman jami'o'i da gwamnati sun samu wannan rashin jituwa a aƙalla sau 16. Na farko, wanda kusan tarihi ba zai manta da shi ba, shine wanda malaman suka tafi yajin aiki a shekarar 1988 lokacin mulkin shugaba Ibrahim Badamasi Babangida, lokacin mulkin soja. A wannan lokaci malamai na jami'o'i sun tafi yajin aiki bisa ga dogaro da hujjojinsu, wanda mafi girman hujja shine a tsauri da ita gwamnati ta yi musu. Wannan da wasu dalilai ya sa malamai suka bar aji, suka ajiye alli, suka koma gefe, suka ce ba za su ci gaba da koyar da ɗalibai ba. To daga wannan lokaci kawo wannan lokaci, a malaman jami'o'i sun tafi yajin aiki kamar yadda na faɗa a farko kusan sau 16. Ga misali, a lokacin mulkin shugaba Obasanjo, farkon dawowar dimokuraɗiyya kenan, malaman jami'o'i sun ƙaurace ma ajujuwa a shekarar 1999. Bayan nan sun ƙara tafiya wani 2001, 2002 da makamantansu. A daidai wannan lokaci da suke wannan yajin aiki, za mu ce ya samo asali ne bisa ga dalili abin da ya shafi wata yarjejeniya da suka yi a shekara ta 2009. A wannan lokaci akwai wasu yarjejeniya da suka yi, suka sanya hannu a wani yarjejeniya wanda suke kiransa Memorandum of Understanding, wanda ya haɗa abubuwa da dama a cikinsu. To tun daga wannan lokaci an sami yajin aiki a kusan sau huɗu ko sau biyar. Ma'ana malaman bisa ga ƙin cimma wancan yarjejeniya da tsakaninsu da suka yi da gwamnati, sun tafi yajin aiki shekara ta 2010, ma'ana shekara ɗaya bayan cimma wannan yarjejeniya. Sun yi irin wannan yajin aiki shekara 2011, sun yi 2013, sun yi da 17 da 18 da 20, sannan a yanzu haka suna ciki, wanda shekara ta 2022 kenan. A jaridar Nation ta 16 ga watan Mayu ta rawaito wannan yajin aiki, ma'ana ta kira shi da cewa "ASUU embarks on strike, on 16 strike", ma'ana ASUU ta shiga yajin aiki na 16 in 23 years, ma'ana cikin shekaru 23 ita wannan ƙungiya ta shiga yajin aiki sau 16. Kuma abin da suka rubuta kan wannan title shine "Disagreement over 13 years Memorandum of Understanding, MOU", ma'ana wannan rashin jituwa ko kin amincewa da juna akan ko tsakanin shekaru 13 wanda aka yi yarjejeniya a kansa. Shi shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i, Professor Emmanuel Osodeke, ya faɗi wasu daga cikin dalilansu na tafiya wannan yajin aiki. Na farko ya faɗi cewa poor commitment to the payment of academic allowances, ma'ana ita gwamnati bata nuna hoɓɓasa ko ta kasa cika biyan wani allowance na su malaman jami'o'i. Abu na biyu ya ce continue use of IPPIS, ma'ana ci gaba da amfani da wannan tsari na IPPIS, wanda ke nufin Integrated Personal Payroll Information System, ma'ana wani tsari da tsohon akantan janar na ƙasa ya kawo cewa lallai su malaman jami'o'i su shiga tsarin a dinga biyan su a tare da sauran ma'aikata na gwamnatin tarayya. Abu na uku kira shi ya ce refusal to adopt university's transparency and accountability solution, ma'ana wani yanayi aka ƙi amincewa da shi na fito da komai a fili a su fannin jami'o'i kenan. Wannan su ne abubuwa guda uku, duk da cewa mun ga wata jarida a makon da ya gabata ta faɗi cewa ministan sadarwa Malam Ali Pantami yana cewa IPPIS is not perfect, it wasn't tested before adoption, ma'ana ita wannan tsari na IPPIS da su gwamnati ta ce malaman jami'o'i su shiga, tabbas ko ba ƙwararre ba ne ko bai cika inda ya kamata ba, ba a yi gwada shi ba kafin a fara amfani da shi, wanda ya nuna cewa ta wannan fannin ana iya cewa malaman jami'o'in suna da hujja na cewa an shigar da su cikin wani tsari ba tare da an yi la'akari da shi wannan tsari da kuma su yanayin aikinsu ba. To a taƙaice akwai abubuwa wanda suke a ƙarƙashin wannan yajin aiki na malaman jami'o'i, wanda idan lokaci ya ba mu dama za mu fito da abubuwa kamar haka. Na farko, su jami'o'in Najeriya ɗin wanda suke yajin aiki, su wane ne ma suke yajin aiki? Na biyu.
Biyu, su ɗalibai. Na uku, su malaman jami'o'i ɗin da sauran malamai da suke a jami'a, domin kuwa ba iya malamai bane kawai suke aiki a jami'a. Na huɗu, ita wannan yarjejeniya mecece ita, sannan kuma me yasa har yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa? Abu na ƙarshe da muke sa ran mu duba shine me yasa kowane lokaci yajin aiki shine abin da ita ƙungiyar malaman jami'o'i take yi, sannan me yasa ita kuma gwamnati ba za ta samu wata mafita ma su malaman jami'o'i ba wanda zai sa a daina samun yajin aiki? Mun sani bisa tarihi wasu ƙasashe na Afirka sun yi yajin aiki, amma yanzu kusan ba za ka ji yajin aiki a wata jami'a ko wata ƙasa da take Afirka ba kamar yadda ake ji a Najeriya. A Ghana an yi yajin aiki shekarun baya wanda an taɓa rufe makarantu kusan shekara 2, amma tun daga wannan lokaci, lokacin wani shugaba Rawlings, kusan har yanzu ba ka jin wani amo na yajin aiki daga wannan ƙasa. In ma an ji shi, bai kai kamar yadda muke da shi a Najeriya ba. Wannan su ne al'amura da za mu tattauna a taƙaice, musamman a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.